Nan kasuwan da kauyukan da muke kewaye da su ana loda doya ana kawowa daga Talata. Tun ran Talata kwanan doya za ta kawo doya. Tun ran Talata Nadu za ta kawo doya daga Toungo Local Government. Laraba Ganjamanu tana kawowa. Alhamis kuma mutanen da suke da nisa-nisa kamar su Zagu suna diba kaya su shigo nan kamin ran Juma'a wanda suke kusa-kusa su kawo nasu.
Shekara na yanzu 28 da nake zuwa ganyen siya doya. Za mu zo ganye mu siya sai mu kai Maiduguri ko mu kai Lagos ko Port Harcourt. A gaskiya sana'a na gode ma Allah tunda na fara sana'a nan gaskiya na samu dukiya don saboda akwai riba a ciki sosai. Kamar a ce in an zo ganyen nan in lokacin ya gabatar da doya ya yi dan sauƙi, gaskiya muna samun amfani sosai. Har ƙarshen sama yanzu ma ina da gidana na kaina har ya kai uku. Na su yara na sun gama university lokacin da na rasa babansu. Yanzu har huɗu suka gama university a cikin sana'a nan.
Na yi karatu shekaru 40, 30 da suka wuce na gama, ban samu aikin gwamnati ba. To na duba in na ce zan zagaya ba zan yi son ci ba wani lokaci. Sai na zo nan ina sayan doya kwarya lokaci a zamanin kwarya ɗaya muna saye 1,000, sai mu kasa ta mu sai da ita 2,000. Daga nan har ya zo ya bunkasa ana gani har yan uwa na da suna min dariya, wane kana cin ladan doya? Na ce eh. Da na dage sai ya kasance har na dawo aka zaɓe ni sakatare a kasuwan nan. Wanda da suke min dariya su suke dawowa yanzu kuma suna kira ni sakatare. Wasu kuma sun dawo sun biyo ni